Naka. Na bi gidan naka. Eh, kana baki ciki Allah ya yi bulele, kai kuma dan kyamurarre. Eh, ai duk bakin da Allah ya tsaga sai ya bashi abinci. Eh, kuma zan ci abinci sai na yi hudun kaji ba. Eh, ni take je ka sai motoci mara kyau? Ai ba laifi na bane. Eh?
Ba Alhaji Narabi. Yaya kai kaɗai ka zauna a kan benci kana ta faman ihu kamar sabon hauka?
Alhaji ne ya kore ni. Motocin shi gaba ɗaya ba su da kyau. Jiya akwai motar da aka siyo ta yau, washe gari ta ci inji. Laifi na ne? Ni nake sai motoci mara kyau? Shi yake so bari sai dai ya bani tuƙa.
Alhajinka ya sai mota inda bai kamata ya siya ba.
Inda ka faɗa ɗin.
Ya sai mota ba ingantattu ba. To da alhajinka zai gane, ya je ya sai mota a gurin Alhaji Manir Manaja. Alhaji Manir Manaja shi yake da ingantattun motoci masu lasisi, masu dutin da ya kamata. Alhaji Manir Manaja, ina tabbatar ma shi ke da ingantattun motoci, kuma gashi ga rahusa ga rangwame, kuma ya san mutuncin al'umma. Kai, Alhaji Manir Manaja yana daraja ɗan kwastoma, ma'ana mai kasu wanda zai siyayya gunshi. Kai, Alhaji Mannin Manaja, ina tabbatar ma in har za ka sai motoci a gunshi, kuma ba kalan nau'in motocin da bai saidawa. Alhaji Mannin Manaja yana na a GDG Motors da ke nan opposite Harewa House, unguwan Sarki, nan jihar Kaduna.
Na taɓa jin labarin shi a gidan rediyo. Na ce ba Alhaji, ka ga yadda ake tallan wannan motocin bawan Allah, mu je mu sai mota a gurin. A wani ɗan ƙauye ne mai na sani na miyan kuka, na san mai wani mota me amma ya sai mota mara kyau.
To ka kwantar da hankalinka kuci.
To inda ka mun wannan bayani, mu je da kai kama Alhaji bayani. Dan wallahi koro ne da rabin bulo ya biyo ni.
To aiko in na mai wannan bayani, na tabbatar zai yadda da bayani na. Har tukuici sai ka samu, ni ma sai na samu tukuici gurin Alhaji, domin yadda zai ji daɗin siyan moto gurin Manir Manaja. An gama.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An lafiya?
Lau.
Dan Allah ka yi haƙuri fa na taso ka cikin dare.
Babu komai, ai sai ka ga ko hula ban fito da shi.
Yau wato mun haɗu da Larabu da safe. Ya ce mun kun yi magana akan Manaja Manir.
Gaskiya ne.
Shin wai dan Allah da gaske ne Manaja Manir yana sai da filaye da gidaje, kuma ma injiniya ne?
Allahu akbar. To Abul Hikima.
Na'am.
Lalle Manaja Manir yana sai da gidaje da filaye. Kuma lalle injiniya ne. Domin a gun Manaja Manir za ka samu fili da gida cikin sauƙi da rangwame, kuma ingantattu, kuma wanda babu rigima a ciki. Domin Manaja Manir ba shi da rigima kuma bai saba yi ba. Manaja Manir shine in ka sai fili ko gida a gurin shi, to tabbata ka siya ne cikin kwanciyar hankali, domin kuwa ba a samun matsala a fili da zai siya ma ko gida. In ya ma injiniya na wani gida ya tsara ma gida aka gina ma, ba za ka ce a Najeriya yake ba, za ka ce Dubai ne ko Ingila ko Amerika.
Allahu akbar, Allahu akbar. Kai, gaskiya in dai haka ne, to wallahi ya kamata a ce gwamnati sun duba sun dinga ba Manaja Manir aiki. Ba shi ko da aiki.
Ai irin su Manaja Manir, in har gwamnati za ta dinga ba su ayyuka na gina kwalbati ko titi ko kuma gidaje ko makarantu ko kamfanoni, to lalle za a samu ci gaba.
Eh, wannan haka yake. Eh, to ni zan koma.
To na gode, a sauka lafiya.
Yawwa, to, Yawwa, ya rage.
Allah ya tsare. Yawwa.